بسم الله الرحمن الرحيم. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Alhamis 30 ga watan Jimadal Ula, a bisa cikon wata, saboda mu samu lissafin ko labarin cikakken kamawar sabon wata ba, ballantana mu ci yau 1 ga wata. Wala Allah ya kama sai an jima za mu ji labari. To amma dai abin da yake a hannunmu yau 30 ga watan Jimadal Ula. Muhallin shahidin dai bayyana tarihi a kullum, saboda musulunci ɗan tarihi ne, shi yasa muke bayyana tarihi. Wata rana muna ƙarƙashin ƙasa za a ji irin wannan karatu, domin duk ɗan adam zai tafi. Kai ba ma ɗan adam ba, kullu nafsin za yi qatul maut, Allah ya ce duk wani rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Saboda haka muke faɗar tarihi a kullum. Yau dai 30 kenan ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Junairu, watan Januwari kenan na miladiya 2021. A cikin al'adar wannan girsa ta wannan zawiya, wacce take kawo karatuttuka kullum da safe daga bayan 7:30 zuwa abin da ya sawwaka, cewar muna karanta tafsirin Alkur'ani wanda ake jan baki, ga mai jan baki ga mai fassara. Amma sauran wasu tafsiran babu mai jan baki, iyakaci nazari da tafsiri da kuma sauran littattafai. Waɗannan jilsoshi da karatuttuka gwargwadon fahimta, ba don mun iya ba, suna zuwa daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada Babbai cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Kuma muna mara balale da waɗanda suke kallon mu kai tsaye a shafuka na isar da saƙon manzan Allah, kamar shafin zawiyar Malamina Mai Diwani Tudun Wada. In ka duba shafin ta a Facebook ko YouTube za ka ci karo da irin waɗannan karatuka, ko shafin Aminu Mai Diwani ɗin, ko kuma a Facebook shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Duladaini Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kuma a YouTube ɗin shafin nan na Amina A. Duk in an duba za a samu waɗannan karatuttuka da ake ɗan taɓawa gwargwadon rayuwa, gwargwadon fahimta. Wata rana muna nan, wata rana ba ma nan. Saboda haka muna cikin Suratul An'ami, idan masu bin mu ba su manta ba, a wannan tafsiri da yake zuwa dukkanin Alhamis da safe a lokacin da muka samu dama. Aya ta 70 ya ja, ka ƙyale waɗanda suka riƙe addininsu wargi da wasa. Ana nufin manzan Allah, amma ana nufin al'umman manzan Allah. Duk wanda yake lamarinsa wasa ne da wargi a cikin lamarin rayuwarsa, to bata kamata ka ɓata lokacinka cikin mu'amalar tozartar da awoyinka da Allah ya arama, da mintocin da Allah ya arama, da kwanakin da Allah ya arama, da satuttukan da Allah ya arama, da watanni da shekaru ba, ya zama na ce kayi asarar rayuwarka. Allah ya hana manzan Allah wato yi mukhalada cikin wasanni. Annabi bai wasa ba tun yana ainihin harkar zanen goyo da ƙuruciya ta zahirin rayuwa. Manzo Allah bai shiga wurgi da wasa ba. Shine wanda suka riƙe addinin su wasa da wargi. Wa gharratuhumul hayatud dunya, sai ya zamana rayuwar duniya ce kawai ta ruɗe su. To anan kamar yadda karatu ya gabata kullum, Kada ya zama na musulmi, musamman mumini, ya zama istigalinsa duniya duniya. Kuma wannan hatta waɗanda aka sa rigan malinta ko shehanta ko mukaddamanci ko limanci ko na'ibanci ko alarammanci ko dukkanin wani abu da yake siga ta malinta, har ma muke jan hankalin al'umma a yanzu. Wai tunanin al'umma ya tafi akan cewa alamar wai albarkar malami a gan shi da manya-manyan gidaje ko manya-manyan motoci ko wani abu na iya rayuwar duniya. Wannan ba alama ba ce ta cewar Allah ya karɓa. A bari dai yana daga cikin karamcin Allah in ya so, in ka bi shin da karatun ƙur'anin da ilimin da koyarwar da ibadar, Allah cikin karamcinsa sai ya baka abin da zai baka na duniyar. Amma kai ka san duk abin da zaka samu akwai kafirin da ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da manzan Allah, ba ruwansa da Qur'anin, ba ruwansa da ilimin, ba ruwansa da zikirin, ba ruwansa da salatin annabin, ba ruwansa da hailalar, amma ga dukiya Allah ya bashi. Shi dai al'amarin ba da rayuwar duniya Allah wanda ya ga dama kawai yake baiwa. Saboda haka ba daidai ba ne al'ummanmu yanda tunaninsu ya tafi cewar kawai da an ba da labarin malami, kai ka ga irin motar da ya zo kuwa, ka je gidan wani, ai gidan da ya ka to wannan abin kusuri ne ga al'umma, ba daidai ba ne. Kawai ka bi Allah dan Allah. Tunda Allah ya yi ka ya kawo ka daga babu, wallahi ya game ma komai. Tunda ya kawo ka daga babu kuma ya ƙara ma da musulunci, ya ƙara ma da manzan Allah, ya ƙara ma kana ƙaunar annabi, ai ruwa ta sha. Ba daidai ba ne al'umma zuciyarsu ta shagalta kawai iya lissafin duniya duniya. To abin da Allah yake gaya manzan Allah kenan. Ayan nan mun karanta ta, amma ko da ita muka yi ta maimaita, muka yi ta maimaita, saboda shi alƙur'ani kullum abin da ake so a fahimta, kada ka dinga cewa ai su ƙaruna sun riga sun yi kaza. Akwai ƙarunan zamaninka, samana su fir'auna, su Abu Jahal, su Utubatu, su Asi, kai kai tsammanin duk sun gama rayuwa sun tafi. A shi alƙur'ani na yau ne, kuma alƙur'ani na gobe ne, alƙur'ani na har abada ne. Saboda haka muƙarana ake da lokaci. Saboda haka shi wa'azi ya danganta a bisa isar da saƙo ne, ka ke taɓa al'umma cikin rayuwar da suke ciki a yanzu, ka gaya musu ta jiya, ka gaya musu ta yau, kuma ka hasaso musu rayuwar gobe. Wannan shine abin da alƙur'ani zo mana da shi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya manzo Allah kada ya shagalta da waɗanda wato suka ɗauki wato lamarin wasanni da wargi, rayuwar duniya kawai ta ruɗe su. Wa zakir bihi, kai wa'azi da alƙur'anin nan da muke baka, an tubusala nafsin, kada a miƙa rai, a miƙa ta cikin ta girbi abin da bima kasabat, abin da ta tattali a kanta, abin da ta aikata wa kanta idan an je filin kiyama kenan. Laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi'un. Idan an je filin kiyama kuwa ba wani wanda zai ceto ko majibincin lamari in ba Allah ba, sai dai wanda Allah ya yi wa izini. Shine wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Filin kiyama fa ana ceto, babban mai ceto manzan Allah. Shi sa Allah ya kawo magana shafa'atu shafi'ina, babban mai ceto manzan Allah, sannan waɗanda, sannan waɗanda, sannan waɗanda Allah ya ba su damar su ceto din. Amma dai babban ceto na manzan Allah. Daman filin kiyamar an tanaje shi ne saboda a daɗa bayyanar da kima ta sayyidina Rasulullahi. A filin kiyama idan bawa ya asara, to nan za a miƙa wa bawa abin da ya aikata, kuma ba shi da wani majimicin lamari ko mai ceto. Kuma wa in ta'adil kullu adilin, da a ce rai din za ta kawo fansa, shi nan adalu ana nufin kamar beli. Da mutum zai tara duniya tun daga dukiyar farko zuwa ƙarshe, a filin kiyama ya ce Allah ga wannan a ɗan tema, a ce mai kake nufi? Ya ce a karɓo. To Allah mai zai da kuɗinka? Allah ba ruwansa da kuɗinka, shine wadatacce. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Saboda haka a nan cewa duk abin da rai ya kawo dan ya fanshi kansu, a'a ba a so. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Fagen kiyama kenan wallahi. Saboda haka duk abin da ta nemi a fanshi kanta da shi ba za a karɓa ba. Shine la yu'khadh minha, ba ma za a karɓa daga ita wannan rai din ba. Ulaika allazina ubsilu, waɗannan su ne waɗanda suka hallakar da kansu, suka mika kansu bima kasabu, daga abin da suka tattara. Wato sun yi asara, an asarantar da su saboda me? Bima kasabu, da abin da suka yi kasabi. Kasabi Tattali, ajewa, tarawa shine kasabu. Wanda ya tattara alhairi to zai gamu da alhairi, wanda ya gamu da sharri zai gamu da sharri. Allah ya kare mu. Shine lahum sharabun min hamimin, yan wuta ne domin suna da abin sha mai zafi, wa azabun alimun, da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda sababin abin da suka kasance ana gaya musu Allah ya ce, manzo Allah ya ce, kawai suna fantama, wasu suna ganin kaman ba za a tashi ban an mutu. Ita kan mutuwa daman ba a shakkunta, domin Larabawa yaƙinu suke kiranta, yaƙinu wato tabbas, domin ita mutuwa ba a shakkunta, amma tashi ake kokwanto, kafirai suke kokwanto, to kuma tashi zai zo. Wannan shine karatun da ya gabata a sati wanda ya wuce, domin mu daɗa zabarar da tunanin mu san inda za mu tashi. Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, kafirai kenan, a na da'u, shin so kuke mu bar abin da muke wata Allah kenan mu bi ku, ko ku tunaninku kenan? Anan abin da ake nufi, alaga ta malam, ka fahimci gaskiya ka tafi akan gaskiya kawai. Kada wasu zo ma da dabaru da kauli ba kauli ba adi, inji Bahaushe ko wai ce kai hada ka da kauli da ba'adi, wai kabali da ba'adi ce Bahaushe yake cewa da ta kauli da ba'adi. To kada ya zama na ka fahimci gaskiya wani ya zo da sigar wayewa ya ce zai ja hankalinka. A'a, kar ka yadda. Duk mu'amalar da za ka yi mutane, in dai ba yaɗa musu manufarka za ka yi ba, su su ƙaru da kai ka ja su cikin alhairi, to kada fa su reshe judu za su ja ka. Duk inda za a je zamana alhairi ka tafi yaɗawa. Idan wani ya zo don ya ja hankalinka akan ya ɓar da kai, a'a, yi maza lafta masa alhairi. Amma kada ka je inda abin da Bahaushe yake cewa ɗan akuya ya je barbara ya dawo da ciki. Kar ai haka. Duk lokacin da aka ganka guri, yaɗa alhairi. Shi yasa Allah mun gode da ka ba mu damar yaɗa alhairi. Babu wani zamani da ya zo inda masu cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, suka samu damar isar da saƙon manzan Allah, suka samu damar isar da saƙon Allah irin wannan lokacin. Wallahi ba dai mu san abin da zai zo nan gaba ba, saboda taska komai tana hannun Allah, tunda ya ce wal haila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Ba a san abin da zai zo nan gaba, amma kam a yanzu mu kan muna santi a irin wannan hanyoyin isar da sako. Wallahi malam, yanzu nan nake buɗe wani sako daga wani mutum daga Lume, ƙasar Togo, irin addu'o'in da yake mana, da irin addu'o'i da irin bayanin inda kai Allah saka kowa ma da alheri.
Amin.
Wallahi malam, yanzu in ba dan wannan hanyar isar da sako ba, yaya za a yi kana cikin Kano ka tafi Togo? To a yayin fa da na dan Togo ya buɗe karatun yake ji a lokacin, shi kuma dan Libya, dan Amerika, dan Saudiya, dan ina, shi kuma shi ma yana ji a wannan lokaci. To kaga wannan babban alhairi ne. Allah mun gode. Shi yasa da wannan zan ja gaba in yi zakarawa masu mu'amala da harkar social media, musulmi ya gane ya aikata alhairi. Kakka ga labari kawai da ka gani kawai ka tura ka yadda. A'a, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan hanyoyi na isar da sako sukan iya zama alhairi ga wanda ya alhairi da su, amma sukan iya zama sharri, kuma muna ganin sharri. Kaga mutum yayi murya kuma muryar ta ƙarya ya sa hoto. Yanzu kwanan can akwai wata yarinya da ake cewa ta mutu ko ta mutu ko an sace ta ne ko waye, sai a sako murya a gari kaza, an faɗi garin, kuma can sai kaga dai irin wannan muryar da kuma wani hoton wata yarinyar kuma irinta. To yarinyar guda nawa ce? Kaga ƙarya ce kenan. Kada mai aiki da social media ya tsammanin ƙarya a social media ba ƙarya ba ce, ƙarya ce. Kuma Allah sai ya tuhumi duk abin da mutum ya faɗa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya a cikin abin da baka da sani a kansa. Saboda haka labaran ƙarya a social media ba namu ba ne, kuma ƙazafi da sharri ba namu ba ne. Mi amfanin alhairi da shi har sai ya shigar da mu aljanna fa kan manufarka. Ka tsaya kam akan ra'ayinka na alhairi. Yawwa, anad'u, shin kuna nufin mu bautawa min dunillahi abin da ba Allah ba, ma la yanfa'una, irin abin da ba zai amfane mu da komai ba? Su ne gumaka da abin da ba su da amfanarwa. Duk abin da zaka bauta masa ba Allah ba, to cutar da kai zai, shine bi ibadati, ba zai amfana da mu da bautarsa ba. Wala yadurruna, hasali ma ba zai cuce mu ba. A to gunki amfanarwa yake ko ya cutar? Ba abin da yake yi.
Itace ne kawai aka sassaka shi aka yi masa ido dakwa dakwa, ko na gilas, ko na zinari, ko na azurfa, ko na tabo, baya amfanarwa, baya cutarwa. Allah ake sallamawa kadai. Wala yaduruna, ba zai cuce mu bitarki ha dan mun basu ba, su ne gumaka da duk abin da ba Allah ba. Wa nuraddu, shikenan mun samu shiriya, Allah ya shiryar da mu, muna kan hanyar gaskiya, kuma shikenan maganganun ku su sa mu saki Allah, mu bar manzo Allah, mu bar Qur'ani, sai a mayar da mu wa nuraddu, daga ƙarshe a mayar da mu mu ridda. Allah ya kare mu. Wa nuraddu, a mayar da mu ala aqabina, a bisa digadigan mu, mu koma mushrikai. A'a, ba da iza hadana Allah, bayan ku Allah ya shirye mu. To yan duk wanda ya samu mutanen da za su hada shi da Allah ya riƙe su gam, su hada shi da Allah, su hada shi da manzan Allah. Amma kar ka yadda wata propaganda ta zaƙin bakin mai zaƙin baki. Ah yo, in za a damfare ka sai a zo ma da abin da ka san ba gaskiya ba ne. Ai in za a damfare ka ta cikin abin da ka fi yadda da shi, ta nan za a damfare ka. Shi za ka ga da yawa al'umman musulmai, ana fata fahimta yawa, dandanan da an zo an ce duk wani abin da ba alkur'ani ba ba gaskiya ba ne, wani sai ya yarda, har hadisi sai ya ce ba gaskiya ba ne. Ba da an yi irin wannan ta harkar yan tatsina.
Gaskiya.
Ba kamata ya a ce ma musamman dan arewa inda wayo ya waye, inda wayo ya waye, ya kalli hanyar magabata na gari. Amma damfara nawa aka damfara da sigar cewa ƙur'ani kawai za a riƙe kai, nawa aka damfara da harkar masallaci. Ita fa dabara a hallakar da mutum da masallaci tun a zamanin manzo Allah aka fara ta. Sai ka shiga suratul Tauba zaka samu munafikai har masallaci suka a zamanin annabi, kuma saboda tsaba tsaurin ido wai gayyata annabi suka ya buɗe. Kai in ban da rashin mutunci, ga annabi a raye ka je kai masallaci bai kai annabi ba, me za ka yi a cikin sa? Allah ya ce da manzo Allah kakkaje wannan masallacin akan wutar jahannama yake. Yanzu tun a zamanin annabi an samu dabara a je a gina masallacin yaudara. To ya kuma ba zamanin annabin ba, ai kana ma kenan. Ba kowane masallaci ne za ka yi tsammanin wai Allah annabi ake faɗa da gaskiya ciki ba. Kaman ba kowane mutum ne zai riƙe alƙur'ani kai tsammanin wannan alƙur'anin da ya riƙa Allah yake nufi, manzo Allah yake nufi da shi ba. Ka gane kai musulmi, ka riƙe gaskiya in ka same ta. Allah ya nuna mana ita mai da riƙe ta. Yace wato bayan Allah ya shiryar da mu zuwa musulunci, kawai mu koma kallazi sawarhu shayaɗinu, kaman wanda shaidanu suka batar da shi fil ardi a duniya, hayran yana cikin ɗimota, kaman wanda yake tafiya wato aljanu suka rikita hankalinsa, bai san gabas ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba. A nan alaga wata mala abin da alkurani yake nuna ma, in ka gamu da hanyar waɗanda suke shiryayyu, to yaƙin su ya cimma, su cika da yaƙi. Duk wanda ya zo da wata almundahana da buge, kawai ka gan shi tsirara. An gane ai. Ai da yawa waɗanda aka ja aka halakar da su, wasu sai an riƙe musu carbi za a halakar da su, sai a zuwa shiga carbin naku, inda awa kuke da shehun ku, sai a zuwa ce wannan mai damfara sai ya ce shehu yake, shehu yake, sai kun yi nesa sai ga zagin shehun yake. An gane ai. Ya zo yi zagi shehun mai fata-fata, daga ƙarshe ya ce sahabbai yake, daga ƙarshe kuma sai ya fara kuma zagin sahabban, daga ƙarshe kuma sai ya afka ƙarshen shine manzo Allah. To ka zama watsakakke kar duk ta inda abin zai biyo ka zama ta ina ya biyo. Allah ya kiyaye mu daga hadari dan alfarmar sai na Rasulullahi. Ya kamata mutane su waye, su waye, su waye akan masu damfara da addini. Akwai masu damfara a Allah, akwai masu damfara ta manzan Allah, akwai masu damfara ta alqur'ani, akwai masu damfara da masallaci. Eh, Allah ya kare mu. Yi mu zama kaman ribatattu wanda aljanu suka kifar da hankalinsu, mutahayyiran, mutum ya zama ɗimautacce, la yadri aina ya zahabu, shi ne fasara ai. Mutum ya zama bai san ma inda yake tafiya ba. Ya kamata duk inda zaka tafi, Allah ya saka Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, yace in zaka bi jagora ka bi ƙwararre, kada ka bi wanda sai ana tafiya an yi mul 1000, an yi gabas mul 1000, ya ce ina hanyar ne, sai ya dawo, sai ya yamma, sai ya yi mul 1000, ya ce wai ina hanyar ne?
Subhanallah.
Eh, ba san hanyar ba. Sai a dawo ai arewa ai mul 1000, haka kudu ai mul 1000. Ka nemi wanda ya san hanya. Waɗalin murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman salihan. Ka samu ƙwararren direba In ka samu rubabban direba mai batan kai, za ka yi dana sani. Allah raba mu da dana sani. Yi za ga yau a ba da wannan fatawar, in an tafi sai a canja wata fatawar, an tafi sai a canja wata, an tafi sai a canja wata. A in ka gamu da waɗanda suke tun da suke gaya ma abin da suka ɗora ba su taɓa cewa daina ba. To Allah tabbatar da mu cikin haka.
Amin.
Dan alfarmar sai na Rasulullahi. Shi wanda ya batan nan, lahu ashabun, gashi yana da abokan tafiya. Bayan yayi batan kai, yad'unahu, suke kiransa, kai ka bata fa, yad'unahu, suna kiransa, ilal huda'atina, izuwa shiriya, suna cewa i'tina, ka zo ga mu nan, ka zo ga mu nan. Amma ina, ba zai ji ba, saboda hankalin ya juye, hankalin ya juye. Yanzu banda hankali ya juye, kawai a zuwa ce ma ragowar hadisan da duk suka inganta an samu 100.
Gaskiya.
Yanzu da an hamo ma 100.
An samu ɗimuwa.
Eh, daga an samu 100 ingantattu ko 200 a hadisai dubun dubata na sayyidina Rasulullahi. Kuma kaji mutum yana gaskiya ne, gaskiya ne, har ma sai ya ce duk abin da ya saba da faɗin Allah na Alƙur'ani ba za mu yarda da shi ba. To shi kuma Alƙur'ani ai ya rikita hankalinka. Shi kuma akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun rikita hankali, sai dai imani. Suna nan da yawa. Mun karanta waƙatala Dawudu Jaluta. Wai Dawuda ne ya kashe Jaluta. Da Allah akwai mai kisa ne ba Allah ba? Allah ne yake sa, huwa allazi yuhyi wa yumiitu. Shine da wanda yake kashewa yake rayawa. To kuma ga Dawud ya kashe Jaluta. Ko kul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. To da irin waɗannan abubuwa, ƴan uwa, ai hattara, hattara dai, eh, hattara ɗan uwa. Eh, yad'una, suna kiransa, ilal hudatina, zo mana nan, saboda shiryar da shi akan hanya shine dan su shiryar da shi akan hanya. Wa yaquluna law, suna cewa itina, zo nan. Fala yujibuhum, ba zai amsa musu ba, saboda an kai ya juye. Bai halaka, sai ya halaka. Allah ya kare mu. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, inna hudallahi, shiriyar Allah, alladhi huwa al-islamu, wanda shine musulunci, huwa al-huda. Wallahi shiriyar Allah ita ce shiriya. Wa ma adahu dalalun, abin da duk yawa ne ci musulunci bata ne. Wa umirna, manzan Allah ya ce mu dai an umarce mu. Umirna, eh, an umarce mu, an umarci manzan Allah, shi kuma ya umarce mu ko? Shi fa daga annabi zaka samu sabilu salamin fi ittifa'i siratihi, huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Saboda haka wa umirna, manzan Allah ya ce an umarce mu, linuslima, da mu miƙa wuya, li rabbil alamin, ga ubangijin halittu gaba ɗaya. Wato Allah shine rabbil alamin, ubangijin halittu. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne ubangijinsa. Shi su ne alamin. Sannan shi kuma manzo Allah, sai Allah ya saka kirarin da zai masa a cikin Alkur'ani da irin wannan takwala, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face kai rahama ne ga duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne ubangijinsa. Sannan duk abin da ba Allah ba, manzan Allah ne rahamarsa. Yanzu dan Allah, inda fahimta a Alkur'ani, in dai akwai fahimta, ingantacciyar fahimta, Allah ya gaya ma cewa annabi rahama ne ga duk abin da ba Allah ba. Yanzu ma har wani zai ce annabawa irin annabi ne? Shi ne rahamarsu. Muhammadu khairul khalqi la tasani min malak. Haka shi Ibrahim ya ce ma ai shi manzo Allah shine fiyayyar halitta. Kar ka ce min har mala'ika. Wa su waye mala'iku ne? Mala'iku ba wanda ya san adadin sai Allah ko? Amma dai suna da jagora. Jagoran su na ƙarshe kololuwa Jibrilu. Shi ko Jibrilu kadimin gidan annabi ne. Shi dai Jibrilu kadimin gidan annabi ne. To ga babban uga ya zo yana hidima, kai ka tsaya? Kai ka tsaya? Shi annabi Allah ya fifita shi. Shi sa wani lokaci idan na cika na cika sai ya ce kai duk masu cuwa-cuwa a addini sai dai ba za su duba Qur'ani ba. Domin Allah ya gama komai. Sai dai ba za su duba hadisan manzo Allah ba. Domin gaba ɗayan su girman manzo Allah suke nunawa. Kaf ɗin su, sai dai baka san darajar annabin ba. Sai dai baka san darajar manzan Allah ba. Eh, Allah ya daɗa sanar da mu kimar annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Sannan da Allah ya umarce mu mu miƙa wuya gare shi, kuma wa an daga nan kuma wato aqimus salata, cewa ku tsayar da sallah.
Ku tsayar da sallah. A tsayar da ita, wata ku ji tsoron Allah din. Ta'ala wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Allah nan shine wanda za a tattaro ku gaba ɗaya zuwa gare shi. Tujtama'una yawmal qiyama, za a tattara ku a ranar kiyama, lil hisabi, dan lissafi. Amma shi dai lissafi, Allah shine asarul hasibin, shine mafi saurin masu hisabi. Allah ya ce
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Na gani daga wannan ne shafa'i ne ko? To saboda haka huwa allazi shine Allahn da khalaqa samawati, ko wakafi ya masa ne ko?
Eh, wakafi.
To la ba sana karɓi karatun ka tunda wakafi ya ma. Wa huwa allazi shine Allahn da khalaqa samawati, ya halicci sammai. Ka san balaga Qur'ani da ijazin Qur'ani a nan? Iya nan ya shiga karatu fa. Wa huwa allazi khalaqa samawati.
La ilaha illallah.
Ya ishe ka karatu wallahi a rayuwarka, ka gane girman Allah da buwayar Allah da kasaitar Allah.
Alhamdulillah.
Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai. Sammai ya halitta. An gane ko? Karatun da yawa a ciki, amma dai sammai aka ce ba sama ba.
Na'am.
Samman saba samawati dibaqa ne, rufi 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 rufi, kuma annabi duk ya keta su. To amma abin da nake son zakulo mu a nan, mai kallon mu da wanda zai saurare mu a nan gaba, duk mai gini, duk iya ƙwarewarsa a gini, sai dai fara ta ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk iya ko ne ko kai ne sarkin magina na duniyan nan, ka zo ka ce to a fara haka, wai sai an fara ma haka tukuna. Ba haka ake fara ba? A za kankare da siminti da waye, sai a zo a kawo bulo, wai sai ya fara. To shi gwani na gwana ta sama ya faro. Shi sa ga inda zai gaya ma halitta zai kalakal samawati ba kalakal arda. In ya ce kalakal arda, to kai ma ka iya gini da ƙasa in ka isa faro ta sama.
La ilaha illallah. Allah.
Wannan ijazi ne na Alƙur'ani. Ta sama ya faro, kai faro ta sama, ta ina za ka kai dai a ƙasa kake yi. To Allah kenan, tauhidi ne inda yake cewa sibghatallah wa man hasana min Allah sibgha, ya ce rinin Allah ne. Waye fa Allah iya rini? Babu. Nan ma wani ijazi ne na Alƙur'ani. Ka san shi rinin Allah, gashin ɗan adam fari ne ko baki? In an haifi ɗan adam gashin sa baki wul, sai tafiya ta yi tafiya, shekaru 50, 60, gashi ya koma, da ya tafi 80 sai ya koma mai fari. To ba mai irin wannan rinin sai Allah. Yanzu in ka samu masu rina kaya, da ka kai musu farin kaya, in ka kai musu farar shadda, ka ce a memin da ya tabaka a guje. Da ka kai wa mai rini, masu rini ku yi min abuwa, tauhidi muke fitowa. Da ka kai wa mai rini farar shadda, alƙawata malam, ka ce mema da ya tabaka, zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Aiki ne mai sauƙi a maida fari baki. Amma idan da za ka samo shadda baka wul, ka kai wa mai rini ka ce da Allah a maimakon da ya tafara shadda, ka san fa ba ma, ka san fa ba ma wannan zolaya ta kake, ka san ba ma na ce a na ga aiku ne sarakan rini, ni wannan baka shaddan nake so a muhimman da ya tafara ce. To duk duniya ba wanda yake haka, ba wani wanda ya isa ya mai da bakin abu fari a masu rini sai Allah. Shine gashi yana nan baki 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 sai koma fari. To Allah kenan. Halakar samawati, ya halicci sammai, sai ina wal arda, sai ƙasa. Amma an ba Allah ba sai dai ka fara daga ƙasa. Kun gane? Yawa. Wal arda bil haqqi, da gaskiya. Wa yawma yaqulu, tuna lokacin da Allah zai ce da abu kun zama, fayakun, sai abin ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ita kun fayakun ce wato ya man amruhu bainal kafi wan nuni, kirari ne ga Allah ko? Ya wanda al'amarin sa yake tsakanin kafun da nunun, wato kafin a ce kun din, kafin kaulasan ya daure nu'ara an fa gama. Nan ma ala sabil misal ne dan ƙwaƙwalwa ta riƙe a gane, kawai aka ce kun fe kun, amma lamarinsa gaban kun fe kunu ne. Amru bainal kafi wan nun shine zaka ji malam Bahaushe ya maida abin Hausa, na ga wane yana yin abu ka'in da na'in.
Ka'in da na'in ta Hausawa kun fa yakunu yake nufi, wato kafin da nunun ne sai ce ka'in da na'in. To Allah tabaraka wa ta'ala shine mai ka'in da na'in, kun fa yakun. Wa zalika shay'u huwa yawmul qiyama, wannan ranar tashin alqiyama kenan. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida wa ma amru sa'ati illa kalamil basri aw huwa aqrab. Shi tashin alkiyama gaba ɗaya duk jiran da ake bai fi kaman kiftawa ido ba, ya fi ƙasa da kiftawar ido. Na sha buga misali mutane misali a da, ya za ka gane duniya? A to ala gafata malam, gane ba nan tana nuna ma kana kallon talabijin, wane yana joni rediyo, wane yana nikan markaɗe, wane yana waye. In ɗan nefa ya zo idagula ma lissafi, da Allah minti ɗaya ai yayi yawa, minti ɗaya yayi yawa sai ga cak waya ne an ɗauke wuta. To ita duniya raya kan wayarin take, wayarin ɗinta aka da an jangwale jangwalewa za ta ƙasa da ƙifta ido kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yau mai ƙulu, a lokacin da zai ce da abu kun fa yakun, shine ranar tashin alkiyama. Ya qulu lil khalqi qumu fa yaqumuna, wato lokacin da halitta ta mutu, in Allah ya so ce ta tashi kawai sai ta tashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wannan kun fa yakunu ta tashin alkiyama, qauluhu alhaqqu, faɗin sa ne na gasken nan. Faɗin sa gaske ne, shine qauluhu, faɗin Allah, alhaqqu gaske ne.
La ilaha illallah.
As-sidqu alwaqi'u, gaske ce mai afkuwa, la mahalata, ba makawa sai ta afku. Walahul mulku, mulki na Allah ne. Yawma yunfakhu fi suri, ranar da ake yin busa cikin ƙaho. Alqarnu shine ƙaho, annabkhatu saniya, busa ta biyu kenan, min Israfila, daga rafalin duniya. Shi Allah ya daga shine rafali. Shi yasa aka ce da manzo Allah ka kwanta akan katifa mai laushi mana, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi. Ya ce yaushe zan kwanta akan katifa bayan na ga ma'abocin ƙaho ya sa ƙaho yana jira ya hura?
La ilaha illallah.
Wai rafali ne an yi minti 90 ba ɗaya. Ana ba da 'yan mintoci ko? 'Yan 3 zuwa 4. To an ba da waɗannan 'yan mintoci. Shi annabi ya ce misalin yadda aka turo shi a tashin alkiyama, an cinye minti 90 ɗin da ake, an yi minti 45, an da an yi minti 45, yanzu saura 'yan mintocin da aka kara, kuma rafalin ya tsaya cak a cikin mintin ƙarshe.
La ilaha illallah.
Shi annabi ya ce lokacin da yake a cikin mintin ƙarshe, kuma gaskiya ne, saboda miliyoyin shekarun da duniya ta yin an yi mukarana da su a mintin ƙarshe ake. Tunda har yanzu hatta daga haihuwar Annabi Isa ba shekara 2000 ba. To masu lissafi sai ka ji sun ce sun kwakulo wani ƙashi, amma an lissafa ya kai shekara miliyan 500. Wai su a kiyasunsu ne. Waye je ya gani? Waye je ya gani? Ba wanda ya je ya gani. Amma dai su da yake bincike suke ce sun kwakulo wasu tukwane ko wasu karafa ko wasu duwatsu, alama ɗan adam ya zauna a gurin shekara 500 ko shekara miliyan 5 ko shekara miliyan 500. To in an ce duniya misali ta shekara miliyan 500 kafin zuwa manzala, to da Allah yanzu ba a mintin ƙarshe yake ba?
Gaskiya.
Sai ya ce ai ba zan ji daɗi ba saboda na ga rafulin duniya ya sa usur. Usur shine ƙaho ko? Ya ce to ranar da za a yi busa a cikin ƙaho daga Israfil. Shi Israfil shine mala'ikan da yake hurar ƙaho. Israfilu shi kuma Azra'ilu ɓangarensa ɗaukar rai an sani. Mika'ilu an sani ɓangarensa ba da ruwan sama, kawo arzuka. Mai kawo wahayi gurin annabawa manzanni wane ne? Mala'ika Jibrilu. Amma baka sani Allah fa duk zai yi, amma sai nuna wakilci saboda a nuna mana koyarwa. Kaka ce komai ka iya, kaka ce komai ka iya. An gane yayi ko kareji ka je akwai wanda za a in wuyarin ne za a ce ina mai wuyarin, ko ba ka suke ba? Sai a tura ka gurin mai wuyarin. In mai kaza ne a ce gurin kaza. To amma in ka ce komai ka iya, to za a ƙyale ka, za ka ga komai ka iya kuwa, sai ka koma kuma baka iya komai ba. Israfilu da shi aka wakilta. La mulka fihi li ghairihi, a ranar kiyama ba wani mai mulki a wannan fage sai Allah. Amma a nan duniya ai an a'ara ko? Akwai mai mulkin guri kaza, akwai mai mulkin guri kaza, akwai mai mulkin guri kaza, amma a filin kiyama ba wani mai mulki sai Allah. Shi yasa wani nassi Yake cewa idan an zo filin kiyama Allah ya ce limanin mulkul yau, wai yau mulki na waye?
La ilaha illallah. Allah.
Sai an yi shekara 40 irin ta lahira Allah yana cigiya, limanil mulkul yau, mulkin wai na waye yau? Waye zai ce nasa ne? Allah ji kan kala rawi. Eh, ka san akwai raha. Wai ya ce idan an tsaya ana limanil mulkul yau, kowa ya shiru, wai zai rabo bayan Ado Bayero, ko yana tsokanar sa a riga shi ga ba Ado Bayero ba kala rawi.
La ilaha illallah.
Wai sai ya rabo gurin Ado Bayero ya ce ranka ya daɗe, tambaya fa ake. Sai kare ce kai ba na son wasa. Kai a filin kiyama ka ce mulki naka ne? Ai in an tambaya limanil mulkul yau, mulki na waye a yau, ƙarshe dai lillahil wahidil qahar, ya tabbata ga Allah ɗaya mai rinjaye, alimul ghaibi, masanin ɓoye, wa shahadatu, da abin da yake a fili, ma ghaba wa ma shuhida, abin da ya ɓuya da abin da aka gani, duk Allah tabaraka wa ta'ala ya san su. Wato ijmalan wa tafsilan kenan, a tattare da ɗai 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 Allah ya san haka. Wa huwal hakimu, Allah shine gwani na gwanaye a cikin halittarsa, alkhabiru, masanin ɓoyen abubuwa kaman yadda abubuwa suke a bayyane. An tambayi sayyidina Rasulullah, da aka tambayi sayyidina Rasulullah da Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, sai aka tambayi manzo Allah wai menene asuru ɗin nan? Sai manzo Allah ya ce ai ƙaho ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 2000. Tun kafin a halicci sammai din da ƙasai. Shi yasa kaga qabala an ya khaluqa samawati. In fa zaka ce Allah ya halitta tsakanin sama da ƙasa, kanka ce Allah ya halicci ƙasa, Allah ya halicci sama, ba balaga a cikin maganarka. Allah ya halicci sama, sannan Allah ya halicci ƙasa. Shine wal arda ba'da zalika dahaha, akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. An gane yayi. Kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai da shekara 2000 tuni an halicci wannan ƙaho. Akwai kafa kafa, wato ƙofofi, suƙuba, ƙofofi a jikin wannan ƙaho na ran dukkanin halitta. Shi wannan ƙaho huda huda ce a jikinsa, cak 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 cak, duk ran halitta yana ciki. Duk ran halitta yana ciki. In ma mutum ya rasu, ran da za a je a makale shi, in an busa zai koma cikin jikinsa. Shine ran hayawanat, an ce ana dukkanin rayayyu. Wa idza arada Allahu inqirada hadha al-khalqa, idan Allah ya yi nufin karkare wannan halitta, sai ya umarci wannan mala'ika da busa a cikin ƙaho, fa yanfaku fi suri, sai ya busa a cikin ƙaho, sai ya zamana fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard, sai halittar da take cikin sammai da ƙasai su firgita. Sannan ya busa ta biyu, sai abin da suke cikin sammai da ƙasai dukkansu su mutu gaba ɗaya, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya togace ba za su mutu ba. Sannan ya busa busa ta uku, sai Allah ya tashi halitta da wannan busa ga duk waɗanda suka mutu. Wannan haka ya zo a cikin tafsirin nan na Ibn Kasir, kamar yadda Hafiz Abul Qasim wato a Tabarani ya rawaita a cikin littafinsa, wato daga cikin mutawwalat ɗin nan, yake cewa Muhammad, wato Ahmad ya zantar da mu, Ahmad dan Hassan al-Muqarri yake cewa haddasana Abu Asimin Nabili, wato Abu Asimin Nabili ya zantar da mu, haddasana Ismail bin Rafi, Ismail dan Rafi ya zantar da mu daga Muhammad dan Ziyad, daga Muhammad dan Ka'ab Al-Qurtubi, daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara yadda gare shi, yake cewa shi Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zantar da mu a lokacin manzo Allah ina cikin wata tawaga ta sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kaga dai a nan dai kullum addini daga sahabbai zaka ji. Duk abin da zaka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ƙarshe a ce sahabi ya ce Annabi ya ce. Amma ko kana tabi'i ka tsallake ka ce Annabi ya ce, to wannan hadisin sai dai a bashi ya zama marfu'i. Eh, sai dai ya zama marfu'i domin ka tsallake sahabi kenan. Ko kuma in sahabin ya ce ya yi aiki, to sai ya zama marfu'i kenan. An gane yayi. Saboda haka kenan dukkanin imanin mu da dokokin addinin mu sahabbai za mu koma. Amma yanzu tabi'i kawai ce Annabi ya ce, sai ya ce to ina sahabin da ya gaya ma kuma? Wani kuma ya zo sahabin ya so ya jirgin jama'a, shi kuma tsakaninsa da Annabi mutum nawa ne? Mutum nawa ne?
Wanda dai yake raye a yanzu shekara ta 1442, tsakaninsa da manzon Allah mutum nawa za a samu? Alal akalla a ce ya ma ya tsawon rayuwa, shekara 70 70 ake mutuwa. Shekara 70 70 nawa za ka lissafa kafin ka koma gurin annabi? In ma shekara 100 100 za ka lissafa, za ka lissafa shekara 100 sau nawa? Sau 14. Sai ka samu mutum 14 alal akallan ka yi tsawon rai. To in kuma shekara 50 50 ne fa, sai ka samu sau nawa kenan? 28. 28. To saboda haka dai a taƙaice abin da muke so mu nuna, sahabbai ba ababen yawa ba ne. Su ne suka ga annabi, suka ji annabi, suka ji maganar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zantar da mu, shi Abu Huraira kenan. Annabi yana cikin sahabbansa, yace inna Allah lamma faraga min khalqi samawati wal ardi, yayin da Allah ya karkare ya gama halittar sammai da ƙasai, halaka sura, sai ya halicci ƙaho. Kaga a wannan hadisi kenan. Fa atahu Israfila, sai ba mala'ika Israfila kahon, fa huwa wadi'uhu ala fihi. Yanzu shi mala'ika Israfil ya ɗora kahon a bakinsa kawai, jira ake, jira yake a ce ya hura, kawai ya hura. Shakhisan basarahu ila al'arshi, kawai yana kallon al'arshin Allah, umarni kawai yake jira, yayi umarni yake jira kawai a ce ya hura, ya hura. Shine matayu Umar, yaushe za a umarce shi? Qultu, Abu Huraira sai ya ce, nace ya Rasulullah, ya manzan Allah, wa masuru, menene ƙaho ɗin?
Sallallahu alaihi
Menene sur? Sai manzan Allah ya ce alqarnu, ƙaho ne. Qultu, sai na tambayi manzan Allah, nace kai buhu wato ya yake? Ka ji wasu habbai. Kala, sai manzan Allah ya ce azimun, babba ne. Wallazi ba asani bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aiko ni da gaskiya, inna azama daratin fihi, kewayen kafan kawai, ka arzi samawati wal ardi, ya kai faɗin sammai da kasai. Yunfaku fihi salasa nafakhatin, za a yi busa a cikin kahon ne busa uku. Annafakhatul ula nafakhatul fazai, busa ta farko busan nan ta firgici na halitta. Wasaniya, ta biyu, nafakhatul saqi, busan nan ta mutuwa. Wasalisa, ta uku, nafakhatul qiyami, busan nan ta tasowa, yau mai qumun nasu lirabbil alamin. Ya'muru Allah ta'ala Israfila, Allah yana umarta mala'ika Israfilu bin nafakhatul ula, da busa ta farko. Fa yaqulu, sai Allah ya ce unfuq, busa. Fa yanfuqu, sai ya busa, nafakhatul fazai, busan nan ta firgici. Fa yafza'u ahlus samawati wal ardi, sai ahlin sama da ƙasa su firgita, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so ba za su firgita ba. Waya amuruhu, sai Allah ya umarce shi ya tsawaita wannan busa ɗin, ba zai gushe ba cikin wannan busa. Haka ya kawo a cikin tafsirin nan na Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 147. Shine abin da ya kawo anan. Maulana Shehu Islam sai ya dawo cikin tafsirin Shehu Ibrahim kenan, Allah ya kare da gare shi.
Amin.
Yace annafakatu haqiqatan nafakatani, Shehu Ibrahim kenan, saboda hadisan akwai duba a cikin sa. Shi hadisin akwai duba a ciki, an gane ko? Saboda a cikin hadisin an yi magana cewa sai da aka halicci sammai da kasai sannan aka halicci ƙahon. A maganar farko kuma sai da aka halicci ƙahon da shekara 2000. An gane? Sannan aka halicci sammai da kasai. Shehul Islami Kusa Lami ya ce busa ta haƙiƙa kala biyu ce. Akwai busar da za a mutu gaba ɗaya, da za a mutu gaba ɗaya, wanda duk halittu za su mutu. Sannan kuma akwai busa ta tasowa. Domin ga hadisi wanda ya fi wannan da muka karanta inganci, kamar yadda muke faɗa a karatunmu na jiya ko karatunmu ma na kusan kowane lokaci, muna cewa su fa bayan Allah nan da aka ga mun sallamawa, dogaransu kitabu wa sunna, dogaransu alkur'ani da hadisi. Duk inda ka kai ka kawo, al'amarinsu alkur'ani da hadisi. Shi za ka ji Islam wani lokaci yana cewa halid dinu gairu zikiri wasu sunnatin lati anil Mustafa sahat. Me yace gaban? Fatilka dawa'i. Abin da Shehu Islam yake gaya ma nan, wai akwai abin da ake kiransa addini in ba alkur'ani ba? Halid dinu gairu zikiri, shin akwai wani addini in ba zikiri ba? Menene zikiri? Alkur'ani kenan. Halid dinu, akwai addini tabbatacce, gairu zikiri, in ba alkur'ani ba, wasu sunnatin lati anil Mustafa sahat, in ba sunnar da ta inganta daga manzon Allah ba? Shi ba hadisin sai ya inganta To kaga wannan hadisi da zama karanta yanzu wanda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, Shehu Islam ya ce hakikannin magana ba wai gyara yake Ibn Kasir ba, istidraki ne, ilimi ne. Aujadani haqqan li jabr al-kasri li'annani wakilu sirri sirri. To tunda shi wakilin sirri sirri ne, in an ga kaza a guri kaza ko ne faɗa, in akwai istidraki sai masa istidraki. To me Shehu Islam ya ce? Busa kala biyu ce. Kamar ka tambaye Shehu Ibrahim, to kai kuma shehu me dogaran ka cewa busa kala biyu ce ba uku ba? Ga tafsirin Ibn Kasir ya kawo busa uku ce. Sai ya ce a dogaro na manzon Allah. Wallahi kuwa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallama ma bainan nafakhataini arba'una. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaita.
Na'am.
An gane yayi.
Na'am.
Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi, manzo Allah ya ce ma bainan nafakhataini, tsakanin busa biyu arba'una, sai an samu tsawon 40 tsakanin busar farko da busa ta biyu, sai an samu tsawon ɗaya, biyu, uku, 40. To wannan 40 ɗin minti ko awa ko kwana ko sati ko wata ko shekara ko ƙarni. Dan ƙarni shekara 100 kenan.
Na'am.
Ƙila la Abi Huraira, sai aka tambayi Huraira wannan 40 ɗin kaman yaya? Shekara 40. Ƙala ya ce a baitu, ba ruwana.
Na'am.
Allah wallahi shine gaskiyar magana. A ce a shekara 40 ake ne, ce a baitu. Ya ce na ƙin faɗa. Ƙila aka ce arba'una yauman, to ko kwana 40 annabi yake nufi? Ƙala sai Abu Huraira ya ce a baitu, ba zan faɗa ba.
Na'am.
Domin annabi bai faɗa ba.
Na'am.
Yawwa, to wannan hadisi akhraja Shaykhani wal lafzu lil Bukhari. Bukhari, wato Buhari da Muslim sun fitar da hadisi, amma wannan lafazin anan na Imam Bukhari ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira Allah ya kara yadda gare shi, daga wa? Daga manzon Allah. Duk tsoho ba wuce kai, duk kewaye kewaye mutum sai ya koma gurin sabon annabi. Wallahi malam. Kala ya ce manzon Allah ya ce bainan nafkhataini arba'una. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Aba Huraira, arba'una yawman? Qala abaitu. Shine dai abin da Shaykhul Islam ya kawo, an gane ko?
Na'am.
Ya ce wai buli kullu shay'in, kowane abu sai ya ratattake ya tsufa daga jikin ɗan adam, in banda kashin kungurin mutum inda ake rakkaba halitta ta cikinsa. Kashi ne a ƙugun mutum, Allah ya kiyaye shi. Sirrin tashin ɗan adam yana cikin wannan kashi, wato ajabin zanabi, wannan kashi yake, shine kawai ba zai ratattake ba, domin a cikinsa ne yake tayar da halitta. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babun nan na faɗin Allah ta'ala wa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Hadisin na 4814 ya zo a cikin littafin sahihi na Imam Muslim a cikin kitabul fitani wa sharadu sa'ati, babun nan abin da yake tsakanin busa ta farko da ta biyu. Kaga na fakatai ne, kaga kenan magana Shehul Islam a nan da yace busa biyu ce, ga hadisan da suka tabbatar. An gane yayi, saboda a nuna maka kitabu was sunna, kitabu was sunna. Hadisin cikin Sahih Muslim hadisi ne na 5253. Sai ina ya'ani yana nufi wato aba tafsirihi an tafsirihi. Abu Huraira yace shi ba zai fassara wannan 40 da manzon Allah ya faɗa ba, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ma fassarahu, domin manzon Allah bai fassara ba. Baina nafakatai ne arba'un, in kana arba'una sanatan, in ma ya kasance shekara 40 ce ko wata 40 ne ko kwana 40 dai, wallahu alam. Shawul Islam ya ce idza nufikha fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho, hatta mata jami'ul khalaiqi, har halittu gaba ɗaya suka rasu, ya buƙuna arba'una niyaman, za su wanzu arba'ina niyaman, wato 40 suna kwance, 40 ɗin nan. To shine tumbiru alaihimu sama'u, sai sama te ruwa, ruwan mani, sannan sai halittu su dinga fitowa, wato rayuka su koma cikin jukkunansu, sai mutane su dinga bunkurowa kamar dai yadda ka san ƙwayar da ta mutu a rani. Shi yasa wani malami yake cewa idan baka san ma maganar tashin alkiyama ba, ka kalli tsakanin rani da damuna. Akwai irai iri kenan wanda ba shuka shi ake ba, kamar irin tafasa ko irin yawo, Ko irin ɗan kaɗafi, ko irin zarangade. To in ba gane ba dai ba dai mun san su duk ba shuka su ake ba. Ko irin harkiya, kai ka san harkiya ai ko? Ba ka san harkiya ba. To ai kaga in an yi ruwan farko me suke fitowa suke. To dan adam duk an shuka tun daga Annabi Adamu ake shuka dan adam a ƙas, binne ake. Na ba ta san binne. Binne ai shukar da ba a yi ruwan damuna ba. To tun daga Annabi Adamu ake binne, ake binne, ake binne. Akwai ruwan da zai sauka ya tashi mutane, shine wannan ruwa na mani da za a yi, sai mutane su dinga fitowa fi tilkal mudda, a cikin wannan wato tsawon wato ainihin a lokaci, hatta ya zanu fika sai an yi busa na saniyatan ta biyu, bu'isu sai a taso su. Fali haza ya kuluna, shi na shi sa suke faɗa ya waila, ya wailana. Kafirai suna cewa ya kai can su, ba mu ba fa. Man ba'athana min marqadina, wa ya taso mu daga makwantar mu? Marqadu makwanta kenan. Marqadu wa taso mu aiqazan wa hum ruqud, wato bacci kenan ko? Ruqud bacci kenan. Wa ya taso mu daga baccin mu? Sai waɗanda Allah ya so ba za su mutu ba, wanda tafsirin haka zai zo, an ce hurul ini ne ko kuma mala'iku ne guda huɗu ɗin nan, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, cewa ba su mutu ba, su ne ƙarshen waɗanda za a karɓi ransu. Fa za nu fika saniya, domin za a karɓi ran kowa daga ƙarshe, hatta Azra'ilun zai zo daga shi sai Allah. A ce ka kewaya ka nemo rai ko ɗaya ne a bakacin ranka, ya zaga gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ya nemi ko ainihin wato halitta ɗaya ba zai samu ba. Daga ƙarshe dai Allah ya karɓi ransa. Na fata bai ci wannan. Shine hum akhiru man yamutu, su waɗannan mala'iku su ne ƙarshen waɗanda za su mutu, kamar sai ati, kamar yadda zai zo nan gaban ishehu. Fa iza nufika saniya, da aka yi busa ta biyu, fa haza ba da basun nabi, amma fa sai an fara taso annabi Shi wanda zai fara, za a fara tasowa manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi za a taso. Kala, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin sa ingantacce ce, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece gare shi. Shine fa astawi jalisan, sai in zauna, fa ukallimu Ababakarin, sai ce na Abubakar, sai a taso masa na Abubakar, ko maki yana so ko baya so, haka abu yake.
Dole.
Sai na Abubakar annabi zai nema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yanzu ma suna tare. Yanzu in ɗan ɗariƙa yana da hankali har a jona masa ƙin sai na Abubakar, ina za a kai ka? Annabi da ya ce sai na Abubakar zai nema. In musulmi kai bari mu saki abin, in musulmi yana da hankali bata kamata a zungure masa darajar sai na Abubakar ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya ce in yi magana da sai na Abubakar, fa ya kumu, sai ya taso.
Allahu akbar.
Sai gaba, wa ukallimu Umara, in ce ina sayyidina Umaru. Duk wanda kake ganin sai su din, annabi ya ce shi ga waɗanda zai fara nemowa. Suka nemi sayyidina Umaru, fa ya kumu, sai ya taso. Ina hadisi? Shehu Ibrahim sai da ya kama hadisin wallahi.
Na'am.
أخرج الترمذي عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أول من تنشق عنه الأرض ثم أبو بكر ثم عمر ثم آتي أهل البقيع، sannan tafi salamun ala ahlil baqi jami'ihim yuhayyihim taymun bi Afrika sawiya.
Na'am.
Jama'a, na san lokacin karatun nan ya wuce a yau. Wallahi lokacin karatun nan ya wuce a yau. Ga 'yan kasuwa lokaci yayi, ga masu tafiya ofis lokaci yayi, amma don Allah ku ba da abubuwan minti 2 zuwa 5. Za mu dan saki gaba saboda gurin tsada ne. Lokaci ne da ake cin mutuncin sahabban annabi, ko ba haka ba ne? To kaga inda tsadar karatu nan, karatun mai tsada ne, ya kamata a ƙarasa. Saboda haka wannan hadisi ne Imam Tirmizi ne ya ce sannan sayyidina Umaru, sannan tafi ahlul baqi'i, an taso sai wato sai su taso tare da ni. An gane yayi? To wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmizi, a cikin manaqib Sayyidina Umar, hadisi na 3000 ne a cikin Sunan Tirmizi, na 3625. Wannan hadisi haka manzo Allah ya faɗa. Kai kuma ka zo ka ce ai sun yi kaza, sun yi kaza, suka yi kaza, kai kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Laifin ka kake bayyana ba, kana bayyana naka laifi ne. Shi da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, ma'iyyan nan tana nan a ma'iyya har yanzu, wurin kwanan su ɗaya. Bari mu ƙara sayan uwa.
Na'am.
Za arada Allah an yab'atha jami'al khalaiq yursilu Jibrila.
Ji Shehul Islami.
Na'am.
Idan Allah ya so nufin tayar da halitta, sai ya aiko mala'ika Jibrilu wa khadimal janna, da khadimin aljanna, wal buraka, da buraka za a ɗauko annabi kenan. An turo a ɗauko annabi. Wa khuddaman ma'ahum, da wasu khadimai tare da waɗannan. Yace sai Allah ya ce atuni bi habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawo mun masoyina.
La ilaha illallah.
Shehul Islam yana habibi habibullahi daha Muhammadun wa zaka dawa'ul qalbi in zaka aw marid alayhi salatu
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Habibi habibullahi daha Muhammadun wa zaka dawa'ul qalbi in zaka aw marid.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Shehu Ibrahim ce habibi masoyina Habibullah.
Na'am.
Shine masoyin Allah. Taha Muhammadun.
Na'am.
Mai suna Taha, mai suna Annabi Muhammadu. Wa zaka annabi dawa'ul qalbi shine maganin ciwon zuciya. In zaka in zuciya ta yi kunci aumar ko ta yi rashin lafiya. Na ga muku lokaci ya kure ne, amma da mun yi bayani. Amma dai mu karasa wannan sharhi na Shehul Islam. Sai Allah ya ce a zo masa da masoyinsa, masoyinmu. Ba hubbu bace ta kawo habibu?
Na'am.
Wani da ya gama dibidibin sa cikin Qur'ani cewa bai ga yadda aka ce a zo annabi ba, saboda ba soyayya, saboda babu soyayya, ba soyayya ce babu, da soyayya da ya ganta. Amma dubarudu ne ya ɗau madubin dubarudu, ya gama dubarudu yake dubarudu, kuma 'yan dubarudu suna bin sa kan malami ne. Madubin dubarudu ya sa. An gane yayi.
Na'am.
An ce wasu mutane sun hau jirgin ruwa suna tafiya, akwai wasu kabilu, ina jin kabilun Tibi ne in ban manta ba a zaman da ne a wajejensu.
Na'am.
Wai idan za su ce sannu sai su ce ma tuma, shine sannu. In Tibi suna ji na, wala Allah in ba haka ba ne su tuna mun.
Na'am.
To shikenan an shiga jirgin ruwan da wani basaukaci, sai wata mace Tibi ta zira masa ido a cikin ruwa, a cikin jirgin ruwa tana kallon shi, wanka me ke kallo ne, wa me ke kallo ne? Ta ce tuma. Ya ce ubanki ne zai tuma. Kaga sannu ta yi masa, amma yaran Hausa wai tuma ruwa. Shi ya abin da ya ji kenan. To wanda ya sha duba Qur'ani bai ga soyayya annabi ba, iya abin da ya gani kenan. Zalika mablaghuhu min al-ilmi. Mu gaba ɗaya Qur'ani muka duba soyayya annabi muke gani. Muhammad fi'il alhamdi min hamdi ahmadi. To alhamdulillah Qur'ani ya fara da harafin sunan annabi abin ya fara. An gane ai?
Na'am.
Yanzu da alhamdun nan da ka cire lanjayen fa Ahmadu yake nuna ma.
Allahu akbar.
Idan ka rubuta ma alhamdu da ka cire lanjayen me yake nufi? Ahmadu. La ilaha illallah. Haza yawmul qiyama. Allah ya ce a zo da manzo Allah yau ranar tashin alkiyama. Fa yadilluna, mala'iku sai su bata, su kai su kawo sun bata. Ya kulu ya ce kai Jibril, kai ba ka san Madina, gaskiya mu baki ne a Madina, kai ka san gurin. A ai ko haka yake ai.
Na'am.
Taraddada Jibril aminu li ahliha qadiman wa Mika'il wal amru ajsamu.
Na'am.
Sai a je gurin manzon Allah, kabarin manzon Allah. Sai Jibril ya jagoranta a zo gurin kabarin manzon Allah. An gane ai, domin shi Jibril ya kai ya kawo a Madina. Sai a zo gurin annabi, shine bi hal buqatul ulya min albayt azamu. Sai a zo gurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su taso manzon Allah cikin girmamawa, su sa masa kayan asin da asin.
Allahu akbar.
Za a yi fita kamar yadda ka san alsahal sabilil misali ranar maulidi ba ado muke ci ba.
Na'am.
In jagoran maulidi ya zo ya zauna akan kujera, to annabi za a yi masa kwalliyar da ba a taɓa yi wani kwalliya da ado irin ta ba a ta filin kiyama, domin a rannan za a tabbatar wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Na'am.
A ranar ne kowa zai ji tsoro, annabawa duk annabawa nan mazani sai an ce bismillah ka je ka lalama Allah, ce a ba ni ba ne. A ƙarshe dai gurin annabi za a je. Mun ga muku dai ba lokaci. To a ranar ka ce wani shi kuma kiyayya yake ga annabi, ai kashin sa ya bushe. Fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmahu lada yawmi hashar jinni wal insu wal washi. Allah ya bar mu cikin ƙauna annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sa masa asin da asin wai kusunahu wayar kabu dabbatahu. Manzo Allah ya hau wannan dabba ta sa waya zahabu ila Allah a ta filin kiyama. A rannan Kowa zai gane matsayinsa. Allah ya bar mu cikin tutar manzan Allah.
Amin.
Ita dai ƙaunar manzan Allah ita ake tanadi a fagen kiyama. Ko iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, in ji Shawul Alfazazi ko? Na tanaji soyayyar manzan Allah saboda a fagen kiyama, dan a nan masoya ne kawai za su haye. To shine yunfaku fi suri, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa. Ranar ceton nan, ranar tashin alkiyama, Allah ya ba mu ceton manzan Allah.
Amin.
Wanda yake neman ya zama na dab da manzan Allah, annabi ya faɗi laƙani.
Na'am.
In kuna so a baku laƙanin, sai a baku.
Na'am.
Kara yan wa'azin turmi ko?
Na'am.
Wai ce wannan lakanin dai lokacin da muka je gari kaza, a kaza muka bayar, amma da yake nan garin musulmi ne za a yi rangwame. To wannan lakanin filin tashin alkiyama, in kana so ka shiga cikin ceton manzan Allah, ga ka ga manzan Allah, shine yawan salatin annabi. Yawan salatin annabi dai shine lakanin. Mai kallon mu da wanda zai saurare mu nan gaba, ga lambar waya nan.
Na'am. Na'am.
Ko tambaya, ko ba mu shawara, ko mu baka shawara, ko gaisawa ɗin ma in ta kama.
Na'am.
Kuma masu yi mana wato fatan alhairi gabacin duniya da yammacin duniya, mu ne musu godiya.
Na'am.
Dan ƙasashen in mun zo ba lissafuwa za su yi ba. Allah ya saka kowa da alhairi, na ciki da na waje, na kusa da nesa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Lamba waya ba? Au ban faɗa ba? To lambar waya 070 36 23 27 21. Almajirinku, masoyinku, Aminu Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.